Sunana Hanna Yusuf Sulaiman Jibiya. An haife ni a Jibiya Local Government a 2003. Na yi nursery and primary school ina a Antinike College. Na yi secondary school a Salama International School. Yanzu ina karatu a Cherish College of Nursing and Midwifery. Ina karanta nursing. Ni ce Almas Delicia, kuma ni pastry chef ce. Ta yadda na fara business ina gani a gidanmu ana yi wurin mamana, to da haka da haka na fara koya nima. Na fara yi da yadda take yi kafin na koya on my own. Sai na zo na fara creating recipes ina, na establishing business ɗin kuma tun kafin in fara online classes. To daga nan ina yi ina saidawa, ina yi ina saidawa, har na zo na upgrading nima da recipes ɗin da na yi creating da kaina da wanda na koya, sai na haɗa na ga na fitar da wanda ya fi min a ciki, nake amfani da shi har yanzu. Ina yin yogo fura, ina yin yogurt ɗin ma, sannan ina yin milk cake, ina yin cake slices da cake loaves. Wani lokaci ina yin birthday cake, amma ba sosai ba. Da su meat pie, samosa, shawarma, pizza, burger duka. Yogo fura dai kowa ya san fura, muna yin yogurt sannan sai a yi fura ɗin, amma ba yanda ake yin normal fura ba. Sai shi ma shakirin da yogurt ake yi kuma da gero, amma shi ba kamar yadda ake surfa gero ba a niƙa a yi dawan fura, shi is different from yogo fura. Abubuwan da na fi a cikin wanda nake baking akwai su milk cake haka, cake slices da cake loaves. Banda su kuma waɗanda yanzu nake yi sosai kamar abincin biki haka da catering service dai kawai in general. Ta yanda na yi creating recipe ina da kaina, saboda most of the time mutane suna complain idan suka saya milk cake, wani kama an jiƙa madara, wani kama an jiƙa bread a cikin madara, wani kuma yana ƙarnin madara. To ni kuma sai na zo sai na zauna na yi tunani me yake sawa idan aka yi cake ɗin yake jiƙewa, kuma me yake sanyawa idan aka zuba madarar wani lokaci yake yin ƙarni. To abin da ya sanya in aka zuba madara a cikin cake ɗin yake jiƙewa wani lokaci daga cake ɗin ne, daga yanda mutum ya yi cake ɗin shi ne. Ƙarnin madaran kuma ya danganta da irin madaran da kai amfani. Wasu suna cika madara, wasu suna sa madara kusan kala shidda bakwai haka, wanda zai iya sanyawa cake ɗin ya ƙarni ko kuma ya bashi wani aftertaste dai marar daɗi. To ni da haka gaskiya na zauna na yi trying different brand na madara, powdered milk, har na zo na samu wanda ya mun. Sai cake ɗin shi ma da haka dai na ta trying, na ta trying har na samu cake ɗin da idan aka yi shi ko zai kwana 5 a aje, in yana ƙanƙara yana saki, ba zai jiƙe ba. Order da ya taɓa bani wahala wanda aka yi order shi very late. Ina ga kamar da maraice bayan la'asar, kuma suna son shi da safe ƙarfe 9. Ni kuma ina zuwa school, kuma idan na tafi tun 7 bana dawowa sai 3. To aka kira ni ana son kamar donut ne da meat pie da samosa, kowane 75 pieces. To kuma abun ba sauƙi saboda ina zuwa makaranta tun da safe, gashi ita kuma tana so ƙarfe 9. Haka dai ban yi bacci ba ranar har kusan ƙarfe 3 da safe, sai dai ma na haƙura da zuwa makaranta, kuma sannan ban gama da wuri ba gaskiya. Sai da ya kai kusan 10 ta kira na, kuma gashi ina yi ina bacci dai saboda ban yi bacci da wuri ba. To shine gaskiya order da ya bani wahala sosai. Yadda technology yake taimaka min wurin gudanar da aikina, saboda kamar ma dole sai da technology in tunda dole sai da shi za ka yi talla abin da kake saida, kuma dole sai da shi za ka ɗauka hotuna, ka yi editing, ka yi posting. Sannan kuma kamar Instagram yanzu, saboda ta nan nake posting abubuwan da nake saidawa mutane su gani, unlike WhatsApp. Shi a Instagram yana nan ko da yaushe, duk lokacin da mutum ya je ya duba zai gani. WhatsApp kuma sai wanda yake da number ta, kuma sai idan na yi posting a status ina sannan mutum zai gani. Ta yanda na fara catering service ɗin, yin abinci da yawa, saboda lokacin da aka ce za a yi abinci, misali za a dafa shinkafa ko da tiya ɗaya, idan na ce zan iya a gida sai a ce ai ba zan iya ba. To irin ni kuma abin yana bani haushi gaskiya. Sai wani lokacin aka ba mama na aiki ma har roƙon Allah nake sa ta ji ba za ta iya ba saboda ni in yi na kaina. To.
To, ranar da na fara yi, gaskiya akwai wahala don wahala, amma dai na nuna masu ni ma zan iya kamar yadda suke suna ganin ƙila ko na yi ƙarama ko wani abu ba zan iya ba. To, shine lokacin da na fara yi. Muna yin abincin biki, suna ko da sallah haka, ana iya ma mutum abinci, zai yi order, zai faɗi ko adadin mutanen da za su ci abincin duka, duk muna yi. Ko wani naɗin sarauta haka. Akwai ranar da zan yi cake da safe. To, ina cikin mixing cake ɗin sai aka ɗauke wuta. Sai na aje ba, sai na manta ban kashe mixer ba, na bar shi a kunne. To, ana maido wuta sai abin ya ci gaba da aiki, sai mixer ta faɗo ƙasa. Sai abin da yake ciki ya zube. To, shine gaskiya aikin da ya bani dariya ranar. Shawaran da zan ba ma entrepreneurs shine trusting yourself. Saboda idan baka yarda da kanka ba, ba za ka iya sa ma ranka cewa za ka yi ba. Saboda wani lokaci ƙila za a iya kiranka ana son abu, kai kuma za ka dinga contemplating cikin ranka, anya zan iya yin kaza, ko maybe ya yi yawa haka, ko kuma kana ganin ƙila idan ka yi ba za ka samu riba ba ko wani abu. To, in ka yarda da kanka za ka iya yin komai, sannan kuma determination, sannan ka riƙe gaskiyarka ko me zai faru, sai kuma addu'a, kai ta addu'a. Shine. Ƙarin bayani akan yadda nake haɗa business ɗina da karatuna. Balle karatunmu da yake da wahala na nursing, wanda kullum 24/7 mutum yana cikin karatu. Kuma mu ba wai fixing lectures ake mana ba, in muka tafi tun 7 sai 3:30, wani lokaci ma muna iya kaiwa 4 ba mu dawo gida ba. Kuma a haka ina samu ina yi a weekdays ɗin da weekends ɗin ma, saboda wani lokaci ma muna zuwa makaranta ranar Saturdays. Abun dai akwai wahala, amma in ka sa ma ranka za ka iya yi. Kuma kana roƙon Allah, da taimakon Allah babu abin da ba za ka iya yi ba. Na yi facing challenges da yawa, kamar wani lokaci za ka samu customer da zai ga ai ya biya ka kuɗi, to dole za ka mashi abun da, ko kuma misali zai baka time, gashi yana son abu kamar ƙarfe 1, bayan ya yi order abu kamar ƙarfe 10 na safe, zai ga to ai kuɗi ya biya ka, kuma dole za ka yi mashi a lokacin da yake so. Sannan sai wani lokaci na kamar samun abubuwan a nan garin, wani lokaci ba a cika samun kayan yin cake ba a nan garin sosai gaskiya. To, kamar shi idan na yi order kaya, wani lokaci kuma suna daɗewa ba su zo ba, maybe har lokacin da zan yi amfani da shi ya wuce haka, in fara samun problem da customers ɗina da kenan. Ko kuma wani lokaci mutum zai ce in yi mishi cake haka, zai tura min kuɗin daga baya, idan na yi na bashi sai in ji shiru. Wani lokaci ma har in ta kira, in ta kira, har ya zama kamar ina roƙon kuɗin a gurin mutum ko wani abu, har a zo ma a nemi a fara zagin mutum bayan kuma haƙƙinka ne. To, su ma suna cikin challenges ɗin da na yi facing gaskiya. Ni ce Hanna Yusuf Suleiman, wadda aka fi sani da Almas Delicia. Yanzu za a iya samun a Instagram @almasdelicia, sai WhatsApp phone number ita 08067903723.